لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة رمضان، hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsiri cikin Sahihu Ibn Kasir. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Akwai tambayoyi da za mu amsa. A tunda babu abin nan, sai a ɗan rage murya mu je.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, Allah gafarta. Allah gafarta malam, Allah ƙara lafiya. Shi don Allah malam, muna son ƙarin bayani azkar ɗin da ake yi ma kowace sallar farilla. Idan an idar da sallah, ita ake ma alkareji ko tahajjudi haka? Kuma sun ji wani malami ya ce ba haka ba ne.
Ba a yi masallar nafila azkar bayanta. Ana ji, ba a yin al'azkaru bayan sallar nafila. Bayan sallar farilla ne ake yin al'azkar. Shi yasa malamai suka ce addu'a ta kasu gida biyu: akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala. Du'a'ul ibada, duk abin da Allah ya ce ki yi sai kika yi don kina neman ya miki wani abu, ko ya ce ki bari kika bari don kina neman ya tsare ki daga wani abu, to wannan ana kiran shi du'a'ul ibada. Ke kuma ki ɗaga hannu ki ce kina roƙon Allah ya miki wani abu, wannan ana kiran shi du'a'ul mas'ala. Bayan sallar farilla, abinda ake yi du'a'ul ibada ake yi, ba a yin du'a'ul mas'ala. Ko ana yin du'a'ul mas'ala, to abinda malamai suka yi saɓani, shin bayan sallar farilla mutum kowanne a ɗaiɗaikun shi yana iya ɗaga hannu ya addu'a ko ba a yi? Amma dai a addu'a ta jama'i, wannan duka sun yadda cewa wannan ba daidai ba ne. Addu'a ta jama'i shine bayan an gama sallar farilla wani ya waigo ya ce to a karanta iza ja a kafa goma goma, a karanta inna a ɗina kalkausar kafa 11, a karanta ƙul huwallahu uku uku ga walidan walidanmu. To wannan kuskure ne, ba a yi. Abin da ake yi shine azkar ake yi bayan an gama sallar farilla. Ita kuma nafila ba a yi, ita ce tafi da an gama mutum ya karanta abin da yake adab ne na addu'a, ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Allah ya samu dace. Mu je.
Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Malam, ya halatta tsofaffi in sun yi azumin su na tsofaffi kuma su dawo su yi azumin Ramadan?
Ai ba wani azumi na tsofaffi. To kawai wasu ne azumin ma da yake na dole, wanda yake ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Idan mutum shekaru ya ja ya kai yanayin da ba zai iya yin azumi ba fa, tsohon cewa aka yi ajiye azumin, ba komai a kansa, ya ciyar da abinci. To haka kawai wasu sai suka zo suna, ita shari'a tana jin tausayin tsoho, su kuma wasu so suke sai sun kashe tsofaffin mutane. Saboda haka ba wani azumi a musulunci wa sunansa azumin tsofaffi, har da ma na sallar tsofaffin din akwai. Watan Ramadana ne kadai ake yin azumi kwana 29 ko 30 cif. Wa inda ma in mutum yana da lokaci Tsakanin Sha'aban da watan da ya biyo baya, mutum yana iya yin azumin Annabi Dauda, ya azumi yau, gobe ya sha, ya azumi jibi, gata ya sha. So tsofaffi sun kasu gida biyu. Akwai wanda shekaru ya ja, yanayin jan shekarun ya sa ba za su iya riƙe dogon yunwa ba, akwai matsala. Akwai tsofaffin da za ku ga cewa shekarun ya ja amma suna yin azumi. To wanda shekaru ya ja ke yin azumi, babu komai, yana iya yin azumin nafila wanda shari'a ta tsara a yi, sannan yana iya yin azumin farilla na gama gari. Amma wanda bai iyawa, Allah bai dora mai ba, ya ajiye kawai, sai a ciyar da a madadin mutum ɗaya kullum a maimakon azumin da bai yi ba. Wallahu a'lam. Mu je.
Assalamu alaikum. Malam, idan mutum yana karatun Alkur'ani ya kai ayar da sai an yi sujada a kanta, dole sai mutum ya yi alwala ko ma'ana tsarki ko sai tsarki?
Abin da ya halatta wa mutum ya ɗauki ƙur'anin ya karanta, ba wanda ya ce dama sujudu tilawa tana buƙatar wani tsarki na musamman, kamar yadda sujudu shukuri, labari ya zo miki akan wani abu wanda zai faranta miki rai, nan take ki faɗi ki sujjada a matsayin godiya ga Allah. Abinda Bahaushe ke cewa wani abu ya faru sai mutum ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, wannan magwazanci ne, ba addini ba ne. Kuma za ku ga in wani abu ya faru, za ku ga wani saboda farin ciki sai ga ya zuba ruwa a ƙasa yana sha. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Saboda haka ba a sha sharaɗi ba cewa dole sai mutum yana da tsarki, a'a. Wa inna ma abinda malamai suke sawa yana daga cikin babu ne na adab na karatun Ƙur'ani, sanda mutum zai yi, yayi alwala, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wallahu a'lam.
Na shi, assalamu alaikum malam, ina da tambaya, menene hukuncin wanda aka ba abinci a watan Ramadana, buhuhuwan shinkafa ya raba bayan Allah mutanen shiya, sai ya raba ma kowa ya sayar? Me hukuncin shi? In mun Allah ya saba akwai laifi?
Ai ba ma sai kun yi Allah ya isa ba, ko ba ku ce Allah ya isa ba, shi Allah tuni ya isa. Kuma ku kwantar da hankalinku, sai ya biya a lahira. Mutum ne aka ba shi abinci, kamar yadda wannan ita ce ɗabi'ar wasu, an gane, ya rabawa mutane, maimakon ya rabawa mutane sai ya kautar da abincin sai ya je ya siyar. Haka mutane suke yi. Ni na mamakin yadda wani zai zo ya kamfaci haƙƙin wani ya ci, ya dawo kuma ya kwance shi lafiya lau, bai jin komai a jikin shi. Yadda Allah yanayin nan da ake ciki, a ce ga haƙƙin wasu an baka ka ba mutane, mutum ya je ya kautar da haƙƙin mutane ya siyar, ya saka kuɗin a gabansa, ya zo ya harkarsa. Ai ba ma sai kun ce Allah ya isa ba. Ai ko ba ku ce Allah ya isa ba, Allah ya isa dama. Yauwa. Sannan kuma wallahi sai ya biya masu wannan haƙoƙin a lahira na kayan mutane da ya ci. Allah Maɗaukakin sarki cewa ma kana lin nabiyin an ya gul, wala bai dace ga kowane annabi ya ha'inci ba irin wannan dukiyar ganima idan aka tara kafin a raba. Allah sai nuna ɗibar wani abu a ciki ha'inci ne, shi yasa ya ce wa man ya gulul, duk mutumin da ya guluwi, ya ati bima galla yawmal qiyama, to abin da ya gululi din a ciki ya ɗiba, wallahi sai ya zo da shi gobe alƙiyama. Kun ga yanzu a nan duniya idan aka cika ko a kori kura da kaya, aka ce wani mutum ana so ƙwaya ɗaya ya ɗauka, yanzu kuna ganin a doron ƙasa akwai wanda yake da ƙarfin da idan an cika a kori kura da kaya aka ce ya ɗauka, zai iya ɗauka? Eh, to billahi lazi a lahira wani sai kun gan shi da filayen da ya ci na mutane kaɗai, sai kun gan shi da shi gobe alƙiyama kamar girman Gusau, an ɓaɓɓako tun daga ƙasa ta bakwai an jibgo mai ya dun faro filin alƙiyama yana a gafara wallahi. Wadda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Mu je.
Wannan addu'a ne guda biyu. Ɗaya tana neman addu'a mahaifinta, Allah ya ji kanshi. Ɗaya kuma ta ce tana so a bata addu'a, wai sun rabu da baban yaron tun yana jariri, yanzu ya kai shekara 3, in ta kai shi gida yana da ƙawazuci baya zama.
To a wanda suke neman addu'a, a Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatunsu. Kamar yadda muka faɗa, akwai ɗaya daga cikin hadamin wannan masallaci mace ce, a sai daga baya na fahimci cewa ashe Mai mota ne ya buge ta, ina ganin a nan wajen da ake gyaran titi. So wannan baiwar Allah, gaskiyar magana tana buƙatar addu'o'inku. Allah ya tashi kafaɗu, Allah ya bata lafiya. Ita kuma wannan da ta ce yaro yana ƙawazuci, su ya kamata a samu waɗanda za su yi magana tun da ƙaramin yaro ne, sai a hankali. Sau da yawa mata in za su yi abu ba su cika yin lissafi ba, an gane? Shi yasa kullum nake faɗa musu, nake cewa ko matsala kike fi son a gidan aurenki, idan kina da 'ya'ya kikan yi haƙuri da taki matsalar saboda matsalar 'ya'yanki. To amma wani lokaci sai ka ga mata ba sa lissafa irin waɗannan abubuwan. Addu'a za ki ta mai cikin sujjada ne, Allah ya cire mai wannan, Allah ya ɗauke mai wannan. Amma dama yaro ƙarami a ya ki ce mai alaƙa tsakaninsa da mamarsa lokaci ɗaya, to yana da abin nan. Wasu ma sai ku ga cewa in aka samu problem na matsala, ba mijin ba ne zai ce mace ta kawo mai ɗan shi, ita tana ganin tun da yana ƙarami zan ta musguna mai ya rasa ina zai saka kanshi, sai ta ɗauko yaron ta ajiye. Kafin Ramadana ina zaune aka kira ni ta waya, wata sun samu saɓani da mijinta, haihuwarsu ɗaya da shi da yarinyar, ina ganin yarinyar ko watanta nawa ne, a yarinyar tana kuka tana buƙatar nono a daidai lokacin da suke saɓani suke rikici. Sai ta ce ta rantse da Allah ba za ta ba yarinyar nono ba sai dai ta mutu, sai in ya rubuta mata takardar saki. Aka ɗauko takarda, ya ce nawa kike so? Ta ce uku, kuma ya kattaba uku. To sai bayan da tunda shi ya ji tsoro, shi yaro ita yarinya haihuwar farko, gashi ta sa condition, gashi ya ga yarinya tana kuka, kukan tun tana yin kuka normal har ta zo ta kukan da ya fita ka'ida, kuma ta sa sharaɗi ta ce wallahi in dai ta ba yarinyar nan nono sai da in ya rubuta mata takardar saki, in ba haka ba sai da yarinyar ta mutu. Ku duba ku gani dan Allah, in ba mata ba waye zai wannan lissafin? Eh, shi kuma aka ɗauko takarda, ya ce nawa kike so? Ta ce uku, ya rubuta uku. To sai bayan fada abin ya faru ne fa sannan hankalinta ya dawo jikinta, sannan fa yanzu ta fara tunanin to yanzu ya ra'ayi. Shine aka rugo da gudu aka taho wajena. To Allah ya sa mu dace. Je ba mu gama suratu wato Quraish ba. Al-imam Ibn Kasir yake cewa thumma arshadahum ila shukri hadhihi an-ni'mati al-azima. Sannan Allah ya shiryar da mutane zuwa ga yadda za su gode ma wannan ni'imar da ya musu wacce take babba. Faqala, sai ya ce falyabudu rabb hadha al-bayt, ay falyuwahhiduhu bil ibadati, shine su kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Duk wani alheri da kuka sani a doron ƙasa wajen alaƙar bayi da Allah, wallahi babu abin da ya kai mutum ya kadaita Allah da bauta, kare ma Allah kishiya. Duk kuskuren da zaki, kamar yadda na faɗa na ce kake kuskure ki tafi lahira da shirka. Kika tafi lahira da shirka, to kin tafi da rigimar da babu wanda zai iya warware ta. Wannan shine da haka za mu ga cewa maganan abauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, wannan ita ce ajandar da Allah ke aiko annabawa da ita. Tun da Allah ya fara aiko annabawa, tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa na ƙarshe, babbar ajandar da Allah ke aiko annabawa da ita ba sun zo ba ne don su faɗawa mutane akwai Allah. A'a, sun zo ne don su faɗawa mutane su bauta ma Allah, kada mutane su haɗa Allah da kowa. Wannan shine dalilin da yasa Allah ke aiko annabawa ɗin. Su kuma mutane babu abin da suke so, kuma Allah duk dalilan da zai kafa don a yadda cewa ya cancanci a bauta mai, bai cewa a bauta mai ɗin shi kaɗai, sai ya faɗi dalilin da yake nuna cewa ya cancanta a bauta mai. Misali, cikin Suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli.
من الشيطان الرجيم.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماوات
Bayna as-sama'i wal ardi la ayatin.
بين السماوات والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, a cikin abin da Allah ya hajiye na halittar sama da ƙasa. Mun ce halitta sama da ƙasa a gurin Allah ya fi girma fiye da halitta ɗan adam. Saboda yanzu nan masallacin da muke zaune a ciki, babu wani injiniya da za a ɗauko a ce ana so wannan ginin ya tsaya shi kaɗai ba tare da wannan bangon na gabas da wancan na yamma ba da nanan da nanan, a ce wannan kawai ana so ya tsaya. Amma Allah saboda buwaye gagara misali ne, ya ajiye sammai guda bakwai ba tare da ya kafa dirkar da za ta riƙe masa samma guda bakwai ba, sannan saman nan wata akan wata. To halitta sama a gurin Allah ya fi girma fiye da halitta ɗan adam. Sannan waqtilafil laili wan nahari, cikin abu na biyu shine yadda dare da wuni suke sassaɓawa. Saɓanin dare da wuni ne yasa da ana cewa azumi saura kwana kaza, to yanzu sai dai maganan azumi saura kwana kaza a gama. Zuwan dare da ranan nan, dare ya zo ya wuce, wuni ya zo ya wuce, shi ke nuna in mutum yana da hankali dole sai ya gane akwai wani abu da zai faru a nan gaba. Wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa, da manya-manyan jirage da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye a teku wanda suke ɗaukan mutane daga ƙasa zuwa ƙasa, kaya da abubuwa da suke yi. Sannan Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ke saukarwa na ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah sai ya rayar da ƙasa bayan ƙasar ta mutu. Wa bassa fiha min kulli dabbatin, da abin da Allah ya yada na halittu a doron ƙasa waɗanda suke taka ta. Ke daga ganin wata halittar a duniya tana yawo, kin san cewa akwai Allah da ya kirkire ta yake kula da ita. Wa tasrifin riyahi, ga sarrafa iska. Yanzu wannan iskan da ake shaƙa yau ɗin nan, da za a ce an ba kamfanin sadarwa dama su kama iskan nan su kulle ta a suto, wanda ya yi caji ya shaƙa, wanda bai yi caji ba sai yadda hali. Da za a ba kamfanonin sadarwa wannan iskan su kulle ta, wanda ya caji ya shaƙa, a cikin awa 24 Allah kaɗai san me zai faru a duniya. Wanda kuma daidai lokacin da wannan iskar da mutane ke shaƙa, idan Allah ya ga dama kuma yana iya canja ta yanzu nan ya turo wacce tafi ƙarfin mutum ɗin. Ita ce in aka turo ku ga taka da bishiyoyi, ta rusa gidaje, ta yaya kwanuka. Ita dai ɗin ce, ita ce dai iskar. Allah yana da iko ya haka. Amma wacce ɗan adam zai shaƙa ya zauna lafiya, Allah sai ya bar sarrafa ta a hannun shi, bai bar ta a hannun kowa ba. Sannan wasahabil musakhkhari baina samai wal ardi, ga girgije da aka hore tsakanin sama da ƙasa. Yanzu ku duba ku ga yadda ruwan saman da ake aunowa, da a ce yanzu a yi ruwan sama yinsa ake irin kamar za ki kwantar da duro ki tuntsarar da ruwa, haka ruwa ke zuwa daga sama ta. To da in ka gama gini, in aka an tayo ruwan daga sama, kana gama in aka yi ruwa, to ginin da kai ya tashi aiki. Amma Allah sai bai yi haka ba, sai aka sa girgije kamar shine abin da zai dinga zama matacin ruwan da ake saukarwa, ta yadda ko tafiya kake yi A lokacin da ake ruwan yana sauka, saukan wanda bai cutar da kai, ba zai iya hana ka tafiya a ciki ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki da ya gama wannan sai yake cewa la'ayatin liqaumin yaqilun. Wallahi wannan aikin da Allah ke gudanarwa akwai abin lura, amma fa ga mutanen da ke da hankali su suke gane cewa kafa maka hujja da ba wanda ke yin wannan, to daga nan ya kamata ka gane ba wanda ya kamata a bauta ma in ba Allah ba. Amma duk da Allah fa ya faɗi cewa yana yin wannan, amma sai da ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ya ce kash, amma duk da haka fa wa minan nasi, haka ake samu akwai cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda zai ɗauko kishiya ya sama Allah, wanda aikin nan da aka ce Allah ke yi ya san wa'annan kishiyoyin ba sa iya. Yuhibbunahum, suna son suka hubbillahi, irin yadda masu imani ke san Allah. Allah sai ya ce wallazina amanu, in dai mutum ya samu imani za ku ga ashaddu hubban lillahi, wala wanda ya fi kowa so shine Allah. Saboda ba za ku taɓa haɗa duk yadda wani ɗan adam ya miki kirki ya kyautata miki a rayuwa, wallahi ba a haɗa shi da irin kyautatawar da Allah ya miki, ba za su haɗu ba. Amma kwatanta wai wannan ɗan adam ɗin kuwa ƙololuwar daraja wajen alaƙar ki da su shine iyayenki. To alherin da Allah subhanahu wata'ala da ni'ima da falala ike da ita a kanki, iyayenki ma ba za su iya miki ba. Shi yasa wani magabaci aka ce da zai zo lahira ya yi ma Allah laifi, a bashi zaɓi, a ce ga mamashi da baban shi su yi masa hisabi, ga kuma Allah ya mai hisabi, hisabin wa zai ɗauka? Ya ce wallahi hisabin Allah zai ɗauka. Aka ce saboda me? Ya ce saboda ya san di yadda iyayensa suke da tausayi, Allah ya fi su tausayi. To wannan alherin da Allah subhanahu wata'ala yake da shi, saboda innahu huwal barrur rahim, shi Allah wato mai cikakken alheri ne ga bayi. To da haka tare da haka sai san Allah ya zama shine na farko, shine asali. Duk wanda kuka ga ana son shi a duniya, ku fahimci cewa shi reshe ne na san Allah, amma san Allah shine asali. Yanzu hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, san shi reshe ne na san Allah. Muna san Annabi ne saboda Allah yana san shi, shi yasa muke son manzon Allah. Kuma lokacin da Allah zai ce yana son wani, in kana son zaman lafiya to dole ka so wanda yake so, shine zaman lafiya. To san Allah shine asali. Shi yasa Allah sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. In dai mutum yana da imani, to wallahi yakan sa a zuciyarsa ya fi son Allah sama da kowa. Amma Allah ya ce walau yaral ladina zalamu, da zaka ga wanda suka yi zalunci na sun san wannan abin ba wanda ke iya yi sai Allah, ya halicci sama ƙasa, ana cikin rana yanzu ya tafi yadda ita, in an jima ya kawo dare, ka je ka ga kwale-kwale jirage manya a ruwa, ka san ba wanda ke iya tafiyar da su in ba Allah ba. Duk wata halitta da take taka doron ƙasa tana iya tafiya, da ke kanki ba mai iya baki dama ki tafiya in ba Allah subhanahu wata'ala ma. Sarrafa iskan da zaki shaƙa shi kaɗai ke iya yi, saukar da ruwa daga sama shi ke iya yi, giragizan da ake amfani da su wajen saukar da ruwan yadda ba zai cutar da ɗan adam ba shi kaɗai ke iya yi. Sannan ya ce ki bauta mai shi kaɗai, kar ki haɗa shi da kowa, kuma wannan ya zama matsala. To duk da wannan aikin da Allah ke, sai da ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda suka ɗauki kishiyoyi suka sama Allah, suna son su ko dai fiye da yadda masu imani ke son Allah, Ko irin yadda masu imani ke son Allah. Shi yasa Allah sai ya ce walladina amanu, wanda suke da imani, ashaddu hubban lillahi. Inda kina da imani, ki sa a zuciyarki dole ki fi son Allah sama da kowa. Shi yasa Allah sai ya nuna wannan zalunci ne. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba, da a ci wanda suke wannan zaluncin lokacin da za su ga azaba gobe alkiyama, wato za su san idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Za su san cewa Allah yana da tsananin azaba. To lokacin ne za a zo a yi baran-baran tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda aka abin nan. To shine sai malam yake cewa kama ja'ala lahum haraman amin, kamar yadda ya sanya harami ya zama guri ne mai aminci, wa baitan muharraman, da kuma ɗaki wanda ake mutuntawa. Fa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce inna ma umirtu an a'buda.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
To kafin ya ce inna ma umirtu, yana daga cikin ababe guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya umarce ni in yi daga cikin dalili na zuwa duniya da aiko ni. Kafin inna ma umirtu an a'buda rabb hadhihi alballati alladhi harramaha wa likulli kulli shay, daga ciki ayat da ke kafin nan shine wa an atlu alquran.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Kun ga na farko shine wa an atlu alquran. Allah subhanahu wata'ala ya umarce ni shine in karanta Qur'ani, ababe guda uku. Shi yasa Allah ya ce fa man ihtada, duk mutumin da ya shiri, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to shiriyar kansa za ta yi amfani. Wa man dalla, duk mutumin da ya ɓaci ya bar tafarki mai kyau, fa inna ma yudillu ala nafsihi, ya sani barin tafarki mai kyau ba zai cutar da kowa ba sai kan shi. Da haka wa man dalla fa qul inna ma ana minal munziri, wanda ya ɓace Allah ya ce ka faɗa musu ni da ma gargaɗi nake, kuma cutar ɓacewan ba zai cutar da kowa ba sai shi wanda ya ɓace ɗin. To sannan shine na biyu, inna ma umirtu, an umarce ni an a'budu rabba hadhihi alballati alladhi harramaha, in bauta wa ubangijin wannan ɗakin wanda ya sanya garin nan ya zama harami. Sannan walahu kullu shay'in, komai da komai nashi ne dama. Sannan wa umirtu an akuna minal muslimin, sannan an umarce ni in kasance daga cikin musulmai. Da haka ababe guda uku: wa an atlu alquran, an a'budu rabb hadhihi alballati alladhi harramaha wa lahu kullu shay, sannan wa umirtu an akuna minal muslimin, in karanta littafin Allah, in bauta ma Allah wanda shine ubangijin wannan ɗaki, sannan an umarce ni in zamanto daga cikin waɗanda suke musulmai ne. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce allazi at'amahum min ju'in, ai huwa rabbul baiti, shine ubangijin ɗaki, wa huwa allazi at'amahum min ju'in, shine wanda ya ciyar da su daga yunwa. Allah ka raba mu da yunwa. Allah yana ba mutane azaba da ita. Shi yasa kuka ga sannan zai saukar da Annabi Adamu daga aljanna, daga cikin abin da ya faɗa mai akwai wannan, ya ce kaka kuskura ka fita daga ciki, za ka sha wuya. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya ce masa faƙulna ya Adamu inna hadha aduwwun lak.
قلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Kun gani, da ya zaunar da shi aljanna sai da ya ce faƙulna ya Adamu, muka ce ya Adamu, inna hadha aduwwun laka, wannan da kake gani, aka nuna shaidan, aka ce maƙiyinka ne, wali zaujika, maƙiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati, kakku bari ku yi abin da zai fitar da ku daga aljanna. Idan kuka fito daga aljanna fatashqa, za ku sha wahala. Yanzu ba gashi nan ana sha ba, saboda abin da ke cikin aljanna da Allah ya sa cewa inna laka me
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Saboda inna laka alla taju'a fiha, anan inda kake ciki maganan ka ji yunwa bata ma taso ma ba, maganan yunwa a aljanna. Sannan wa annaka la tazma'u fiha, anan inda kake ciki yanzu ba za ka ji kishi ba, ba maganan kishi. Saboda duk abin da ɗan adam ke buƙata na rayuwa an aji, amma a babin jarraba aka ce to ga wata bishiya, ita ce kaɗai ba a so a yi alaƙa da ita. Da haka ba za ka ji kishi ba, sannan wala ta da hakun ba za ka shiga rana ba hantsi wai kana fafutukar mai za ka dubbe buƙatar wannan a aljanna. Amma me ya faru?
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Allah ya ce fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaytan ya zo ya samu annabi Adam waswasi. Ya ce qala ya Adamu, ya kai Adamu, hal adulluka ala shajaratul khuldi, dala ba zan nuna maka bisha da in ka ci zaka dawwama ba a ciki, wa mulkin la bala, kuma zaka samu mulki na har abada wanda ba zai kare ba. A cikin suratul Araf cewa yi ai ba komai yasa Allah ya ce kar ku ci wannan bishiyar ba sai dan idan kun ci za ku dawwama. To in kuna so ku dawwama a ciki ku ci, amma rashin cin bishiyar shi zai janyo ba za ku dawwama ba. Sai ya sa musu waswasi. To na cikin abin da ke cutar mutane, sawa'un maza ne ko mata ne, a zo a ce miki ga abin da zaki mallaki miji har abada, ƙarya ne. In dai wannan duniyan ne, na rantse da Allah babu wani abu, no condition is permanent, ba wani abu na dindindin. Wallahi duk farkon da take da farko to tana da ƙarshe. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko, ƙarshensa ba ta da wa, ba ta da ƙarshe. To shikenan da shedan ya sa musu waswasi, me ya faru? Fa akala.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Kunga fa akala minha, dama an ce kasu ci, sai suka ci. Daga nan ne malamai suka ce tasirin da saban Allah yake da shi. Yanzu ku duba ku gani, ko a tsarin rayuwa ga wanda ya saba rayuwa cikin AC a gida, mota AC, ofis ɗinsa AC, sai aka ɗauke shi sai aka kashe cikin sahara inda yake da mugun zafin rana, da wanda dama shi cikin wahalar ya taso. Dala idan aka gansu, wa ake gane yana cikin damuwa? Wanda dama cikin wancan yanayin na jin daɗi ya taso. To duk ɗan adam ɗin da ke doron ƙasa babu wanda ya taɓa jin daɗi irin yadda Annabi Adamu ya ji daɗi shi da aka zaunar da shi aljanna. Don yanzu nan kowa ya ta yake fata ne, kuma da gaske ne, duk abin da ba ku yi tsammani ba akwai a aljanna Allah ya aji. Haka manzon Allah ya ce, Allah ya ce a'attu li ibadiyas salihin ma la ainur ra'at, na yi tattali ga bayina na kirki abin da ido bai taba gani ba, kuma idan na kowaye in dai a duniya ne to akwai wannan abin a aljanna Allah ya aji. Wala uzunun sami'at, abin da kunnanki bai taba jin wani yana ba da labari ba na ni'ima, to akwai a aljanna Allah ya aji. Wala khatara ala qalbi basharin, abin da zuciyar dan adam bata taba tunani ba na ni'ima, to akwai a aljanna Allah ya aji. To wannan gidan ne fa annabi Adam ya zauna ciki, aka ce duk abin da ke ciki ya ci. Sai aka ce ga wata bishiya ƙwaya ɗaya a babin jaraba, ita ko kusa da ita kassi. To yanzu ita ce yanzu shedan ya sa wasu wasi, fa akala minha, suna ci saboda tasiri na saban Allah, fa badat lahuma, daga nan suna ci sai zaman tufafi ma ba zai iya zama a cikin su ba, sai tsiraici ya bayyana. Shi yasa na ce muku duk inda kuga Allah ya saukar da bala'i da masifa, billahi lazi ɗayan biyu ne, ko dai naki laifin ko laifin wani ne ya jawo. Amma haka kawai Allah ba zai saukar da mutane matsala ba. Shikenan suna zaune cikin rufin asiri yanzu, wa tafiqa yaksifana alaihi ma min warqil janna, sai suka tashi yanzu ganye na cikin bishiyoyin aljanna shi suke yaga don su kare tsirecinsu, bayan da kuma ana zaune cikin rufin asiri. Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, annabi Adamu ya saba ma Allah, thumma mai
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Thumma ijtabahu rabbuhu, sannan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, sannan ya tuba ya koma zuwa ga Allah. To shi yin laifi, kamar yadda muka faɗa, matsala guda biyu ne. Wasu suna yin laifi saboda ba su ma yadda laifi suke ba, sun halatta ma kansu yin laifin. To wannan ya fi komai haɗari. Mutum yana laifi ya halatta wa kansa yin laifin, wannan ya fi komai haɗari. Akwai wanda kuma sun yadda laifi ne, amma su koma su gyara alaƙar da Allah wajen su tuba, to shine su kuma suka kasa yi. To daga nan Allah sai ya ce mu:
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
To daga nan ne fa da aka samu wannan matsalan, qala bitamin ha jami'a. Allah ya ce to yanzu abin da za ku duka ku sauka daga aljanna ta ai ƙasa. Za a zo duniya ba'adukum li ba'adin adu, sashen ku zai dinga kin sashi. Yanzu kiyayya ce ta sa kake ganin wasu su kashe wasu, wasu su kashe wasu, yadda ka san ba ɗan adam ake kashewa ba, wanda Allah ya ce wala qad karramna bani adama. Saboda za a rarrabu, wani yana son gaskiya, wani azzalimi ne bai son gaskiya, wani yana son musulunci, wani kafirci yake so, wani yana son ai tauhidi, wani shirka yake so, wani yana so ai sunna, wani bid'a yake so, wani yana so a zauna lafiya, wani bai son zaman lafiya. Ba a dukum li ba'din adu. Za a zo duniya sashi na kin sashi. Wannan dalilin zai sa wani ka bashi labarin kawai ka samu wani abu, daga nan da kai zai dinga kwana. Dan mai ka samu? Saboda ba a dukum li ba'din adu. Da haka Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, amma ba zan ƙyale ku haka ba, zan turo annabi da littafi, shine shari'a duka guda biyu. Allah ya ce fa manittaba hudaya, duk wanda ya bi shiriyar da na turo daga wajen annabawa, fala yadillu, ba zai bace ba, wala yashqa, kuma ba zai sha wahala ba. Amma idan Allah ya turo annabi da littafi mutane suka kibi, me zai biyo ba? Allah sai ya ce wa man min
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Kun ga Allah sai ya ce to in na turo annabi da littafi ya yi bayanin abin da littafin yake kunsa a matsayin syllabus ɗin da ɗan adam zai rayu a doron ƙasa, manual ɗin, sai mutane suka ƙi. Yanzu duk wanda ya sani jirgin sama idan aka yi, da mota, da duk wani abin hawa muhimmi, za ku ga in aka yi shi yana da manual, ga yadda ake yin kaza, ga yadda ake yin kaza, ga yadda ake yin kaza. Wallahi ana saba manual ɗin shi ba za a zauna lafiya ba. Sai sa duk wanda ke hawa jirgin sama ya sani, duk in za a hau sai an yi bayani, a kiyaye kaza, a yi kaza, kar a yi kaza. Saboda ana yin kuskure, wani abin da ba daidai ba a jirgi yanzu zai janyo asara rayuka na mutane da yawa. Saboda wannan yasa duk dokar da suka tsara wacce take da alaka da jirgin ba za su taɓa yadda a keta ta ba, don za ta janyo asarar rayukan mutane. To shi kuma Allah da ya yi mutane fa ya fi kowa sanin waye ɗan adam ɗin, hatta tsarin da ɗan adam ɗin zai rayu a doron ƙasa ya fi kowa sanin wani tsari ɗan adam ya kamata ya rayu a kan shi. Da ya ɗan adam shi sai ya masa manuwal. Manuwal ɗin shine littafin da yake saukarwa ga annabawa. Annabawan su ne masu bayanin manuwal ɗin. To in suka zo suka yi bayani sai a ƙaryata su, sai a ce ƙarya ne. To ta yaya za a yi a zauna lafiya? Yanzu yau ko wata aka ɗauka aka kai wajen operation, aka shigar da ita ɗakin tiyata, aka fito, wanda zai sa doka a kanta ko da ba musulmi ba ne, ya ce to yanzu tun da an fito da ita duk wani abinci mai nauyi ta haƙura, a ba ta shayi, a ba ta kaza, abinci ruwa-ruwa. Ana fitowa bayan likita ya sa doka sai ta ce tana buƙatar a ba ta tuwon shinkafa miyar taushe. Sai wani ya ce a'a, likita fa ya yi bayani akwai matsala. Sai wasu ka ce dala ku rabu da shi, ƙaryar banza, ko ba ta kawai. Kun san wacce aka fito da ita daga ɗakin tiyata, Likita ya sa doka ka a bata abinci mai nauyi, ta ce tana buƙatar tuwon shinkafa da miyar taushe. Aka bata ta ɗiba, wallahi kun san taushe ta zace fa. To wannan fa shine kwatankwacin yadda mutane fa suke mu'amalantar annabawan da Allah ke aikowa da littafi. Shi yasa yake cewa ba wato wa man a'rada an zikiri, to wanda na turo da doka na ce ga dokar abi sai ya ƙibi, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi sai ya haɗu da kunci a rayuwarsa. Yana cikin ababe guda uku da malamai suka ce duk wanda ya ga yana da matsala da su, to ya bincika ya ga me alaƙarsa da abu guda uku. Abu na farko, idan kina ya ko kana ɗa, kaga a rayuwarka duk abin da ka shirya za ka yi kana samun matsala, kai feluwa, suka ce ki bincika ki gani me alaƙar ki da iyayenki. In dai ba ki da alaƙa mai kyau da iyayenki, na rantse da Allah dole Allah ya jarrabe ki, duk abin da kika sa a gaban ki sai kin faɗi. Abu na biyu suka ce mutum ya duba ya gani, duk lokacin da ka ji kana zama cikin kunci da damuwa da ɓacin rai, ki bincika ki gani me alaƙa ki da Ƙur'ani ta hanyar karanta shi da ƙoƙarin ɗabbaƙa abin da ke ciki na aiki a matsayin dokar Allah. In dai ba ki da alaƙa da wannan, to ke da kunci da ɓacin rai kan kun riga kun haɗa kun sa ƙafar wando ɗaya, wallahi sai yadda hali. Shi yasa Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya bijire wa dokar da na saukar, fa inna lahu ma'ishatan danka, to wallahi sai na hada shi da kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Bayan kin sha bakar wahala a duniya, gobe alkiyama a taron da babu irin shi ana tashi sai ki gaba ido, duk wanda zai wuce ta kanki sai ya tattaka ki kafin ya wuce. Haka mutum zai ce rabbi lim hashartani a'ama, Allah ya za a tayar da ni makaho bayan duniya ina gani. Allah ya ce ina wa qad kuntu basira. Sai ce ai haka nan muka turo maka da doka kai watsi da ita, kai ma haka yau za a yi watsi da kai, kowa ya tattaka ka. To shine sai malam yake cewa amanahum min khawf, ay tafaddala alaihim, Allah yayi falala gare su bil amni da zaman lafiya, war rukhas da rangwame. Falyufriduhu, to Allah da yawa mutane wannan su kadai tashi bil ibadati da ibada wa da shi kadai, la sharika lahu, kar su sa masa abokin tarayya. Wala ya abudu min dunihi sanaman, kasabota ma kuma bayan Allah gunki, wala niddan ko kishiya, wala wasanan. Walihada, saboda haka ne manistajaba, duk wanda ya amsa li hadal amri, ga wannan al'amarin, jama'a Allahu lahu baina amni dunya wa amni al-akhirah. Wallahi in dai mutane suka bauta ma Allah ba sa hada shi da kowa, to shi kuma Allah sai ya hada musu abubuwa biyu: sai ya ba su zaman lafiya a duniya, sannan sai ya amintar da su a lahira. Wannan yasa Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Kun ga Allah ya ce alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka. Sai ya ce ulaika lahumul amnu, wayannan su suke da security da amincin da za su samu zaman lafiya, sannan wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu, in ji Allah subhanahu wata'ala. To in kuka duba za ku ga tun daga lokacin da Allah ya fara saukar da bala'i da masifa a doron ƙasa, asasin da yasa Allah ya fara saukarwa da mutane azaba shirka da Allah ne. Sannan ku faɗa min wata al'umma ce Allah ya yi wa azaba wacce duk ya ba da labarin ta a Ƙur'ani ba saba mai ta yi ba. Za ku ga duk dalilin da yasa Allah duk al'ummar da yawa azaba ya ba da labarin ya mata uquba, wallahi saba mai ce sai ya mata azaba. To shi yasa na ce muku ko laifin naka ko na wani, amma wallahi wannan matsalolin da kuke gani Allah ba zai saukar da su haka kawai ba. Laifin kuma mun fara ba da misali jiya irin ababe da ake yi na ɓanna. To shi yasa wa man asahu, wanda kuma ya saba ma Allah, salabahu ma minhu, zaman lafiya da aminci da security Allah sai ya zare su. Shi yasa inda hukumomi sun fahimci wannan, na cikin abin da Allah ya taimaki ƙasar Saudiya da shi, in za su yi sakaci da komai to na daga cikin abin da ba sa sakaci da shi shine maganan tauhidi. Dan yana daga cikin abin da Allah ya amintar da ƙasar take zaune da shi Lafiya. Duk wanda ya sani tun daga baki a makabartar sahabbai, in ka je kafin ka je Udu, za ku ga masu wa'azi nan an ajiye daban-daban, har da Hausa za ka samu. Tsarin kuma yadda za a zo a kawo ziyara makabarta, mafi yawancin manyan yaruka na duniya an rubuta. Saboda haka da zaran an ga za ka yi wani abu wanda ba daidai ba, za ka an ce haji haji haram. Saboda haka kabarin Annabi ma an ka je rauda suka ga za ka yi wani abu wanda ba su gane ba, za su ce maka ya haji haram, saboda ba su yadda a zo a yi musu shirka ba. Ku duba yanzu, wanda yake da babban waya wanda zai iya searching a Google ya sa Baki'a ya gani. In aka sa Baki'a, abinda za ka gani na makabartunsu, na rantse muku da Allah, ya sha bamban da makabartun ma'ana. Mu yanzu akwai guraren da makabartun mu fa da na Kiristoci ba su da bambanci ba. Shirme. Can inda fa sahabbai suke kwance a rufe, kowane kabari abinda kawai za ka gani dutse akan kabarin. Idan na mace ne, sai a sa dutse guda biyu don ka gane wannan kabarin mace ne. To mu yanzu nan ma da ake zuwa kabarin ma a je a tono mutum, a zo za a yi wani abu da shi. Ka je masu aikin makabarta za su faɗa maka yanzu cewa wallahi tallahi wani lokaci sabuwar gawa in aka zo rufewa, in aka rufe aka tafi, washe gari ko in an jima, wallahi kana iya zuwa ka samu wani ya zo ya tune gawa ya gaba da ita, saboda yadda mutane suka lalace. A zo ka ga an yi gine-gine, an yi gine-gine a makabarta irin yadda Kiristoci ke kabari a mai gini. An zo an sassaka signboard, wane ya mutu shekara ta dubu kaza da ɗari kaza. Ko wannan amfanin mai zai mai oho. Eh, haka ake to shirka. Saboda haka mutane, mu kan mu muke zuwa mu je mu janyo wasu ababen da zaka ga sai a hankali. Ga cin amana yawa mutane yawa yanzu, wanda baka yi tsammanin zai ci amanar ka ba yanzu sai ka ga yayi me, sai ga ya ci amanar ka yanzu. Allah ya kiyaye. To da haka ababen nan guda biyu, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wala qad ja'ahum.
ولقد جاءتهم رسلهم.
Wala qad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم
Fa akadhum al'adabu.
فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
To wannan wani gari ne Allah ya bada misali da ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga misalin wani gari. Nan da aka kawo shi na kira, ba ana so ku gane sai kun gano wani gari ba ne, yana iya ɗaukar kowane irin gari. Allah ya ce wannan garin kanat aminatan mutma'inna, garin yana cikin aminci, ga security, kowa a natse, gida ba matsala, titi ba matsala, hanya ba matsala, gurin kwanciya ba matsala. Ya ti haris ragadan min kulli makan, hanyar da kowa zai rayu ba matsala, ta hanyar kuɗin da kowa ke samu, ta hanyar abincin kowa. Amma me ya faru? Wayannan mutanen lokacin da suka ga sun samu aminci ta fuskar zaman gari, suna natsi ta fuskar rayuwa, maimakon su gode ma Allah ni'imar ta ɗore, fa kafarat bi an'umillahi, sai suka butulce ma Allah saboda ni'imar da ya musu. Shi yasa nake faɗa muku, nake cewa ni ina daga cikin waɗanda ban yadda ba wai wadata ce take sa mutane su gyaru. Bal ma hasali wadata na cikin asbab ɗin da ke sama mutane su lalace. Kuma kowa da kuke gani yanzu akwai waɗanda da yawa haƙiƙaninsu ba zai fito muku ba, na rantsi da Allah, sai lokacin da suka samu kuɗi. Wadda haka kamar yadda wani malamin ke cewa, duk wanda kuka ga ya samu muƙami da kuɗi, Tsiyarsa ta fito, to dama can matsiyaci ne, bai samu damar ba ne da zai wa mutane rashin mutunci sai da kuɗin ya zo, to sai rashin mutuncin ya bayyana. To haka duk wanda koga ya samu wannan ya girmama mutane, to dama mutumin kirki ne, sai damar ta samu sai kirkin ya bayyana. To wannan butulce ma ni'iman Allah da suka yi, fa adaqa Allahu libasal ju'i, Allah sai ya ɗanɗana musu tufafi na yunwa. Sannan bayan yunwa, wal khawfi, sai kuma tsoro. Ababe guda biyu in suka haɗu a ƙasa, Allah ya kiyaye. A ce mutane suna cikin tsoro. Yanzu muna cikin tsoro ko ba a ciki? Ana ciki. Wal khawfi, tsoro, sannan kuma ga yunwa. Ababe guda biyu sun haɗu. Eh, ababe guda biyu sun haɗu. Eh, idan ka tafi Saudiya sai ka ga da daddare daga gari kaza zuwa gari kaza kana iya tafiya, baka tunanin wai akwai wani abu da zai iya faruwa da kai. Bal ma hasali ka fi jin tsoron watakila ma za ka ci karo da dabba da daddare ce maka wani abu, amma ba ɗan adam ba. Amma mu yanzu Najeriya, in kana kwance a gida yan tashi-tashi, in ka ba hanya akwai yan kwanta-kwanta. To yanzu an ma wuce ƙarfin tashi-tashi da kwanta-kwanta. Yanzu mutum za a ɗauka a ƙasar nan aji a aji, a zo ana cinikinsu yadda ka san wani bujimin sa, wallahi haka ake, saboda yanayi da aka zo aka shiga. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bima kanu yasna'un. Allah ya musu haka ne saboda abin da suka yi na aiki. Wallahi abin da kuga yana faruwa a ƙasar nan, to haka abin nan yake tafiya. Wannan aikin da Allah ya yi mu wasu ya jarrabe su, wannan abin da ya jarrabu wasu da yunwa da tsoro, kuma Allah ya ce saboda abin da suka yi na aiki ne. Wallahi dole mai yadda wayannan ababen da ke faruwa, aikin ko dai kin yi ko wata tayi ta janyo miki. Shi yasa Allah ke jarraba mutane da wayannan bala'in da wayannan ainihin wato musibin. Da haka Allah madaukakin sarki sai yake cewa laqad ja'ahum rasulun minhum. Ai Allah ya turo manzo daga cikin su ne, fa kazzabuhu, sai suka karyata annabi. Fa akhadhahum al'azabu, Allah ya ce sai azaba ta kama su, wa hum zalimuna, alhali suna azzalimai. Wannan kenan. Saboda haka haka nan mutanen Saba'i, Allah ya ba da labarin su, ya ce laqad kana li Saba'in fi maskan.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laqad kana li Saba'in, ai ya kasance ga mutanen Saba'in, fi maskanihim aya, wajen da suka zauna akwai ababen mamaki da abin lura, in ji Allah. Jannatani an yamilin wa shimali, gari ne Allah subhanahu wata'ala sai ya raba garin gida biyu, sai ya zamanto ta ɓangaren dama akwai gona, ta ɓangaren hagu akwai gona. Abin da ya sa ƙur'ani ke ambatar gona a matsayin arziki, duk duniya har yanzu an yadda wannan man fetur da kuke gani da wasu ababe nan gama duniya za ta daina dogara da su a matsayin arziki, amma harkar noma har kiyama ta tashi ba za a daina dogara da shi a matsayin arziki ba. Da haka Allah ya ce jannata ne an yamilin wa shimalin, sai ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci arzikin Ubangijinku, washkuru la, sannan ku gode ma Allah. Ba za a ce ma abu godiya ba idan Allah ya yi wa mutane ni'ima sai idan sun ƙabalci ni'imar Allah ɗin da aiki mai kyau. In Allah ya yi wa mutane ni'ima suka dawo suna saba ma Allah da ni'imar da ya musu, wannan sunansa butulci, ba sunansa godiya ba. Kamar yadda wata za ta haihu, ta haihu lafiya lau, maimakon ta wani aiki ta gode ma Allah, ranar cika 7 ko wani abu sai ta gayyo makaɗa. Kun ga wannan ba sunansa godiya ba. In har godiya ce, to godiyan maye ce. To wannan garin sai Allah ya ce baldatun tayyiba, gari mai daɗi, wa rabbun gafur, sannan kuma ga Ubangiji wanda yake mai rahama. Da haka malamai suka ce saboda daɗin garin da abin da Allah ya zuba na arziki, mace tana iya ɗaukan kwano a kanta ko kwando da kwarashi a hannunta da ƙulu tana saƙa, tana iya shiga gonakin ta fito, kayan marmari su faɗo su cika kwandon ba tare da ta girgiza ba, saboda yadda Allah ya saba garin. Amma da Allah ya musu wannan neman, Allah ya ce me suka yi?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Zalika.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Da Allah ya musu wannan ni'iman, Allah ya ce fa'aradu, sai suka bijire. Da suka bijire wa Allah, suka kibin sa, Allah ya ce fa arsalna alaihim saylal arim, mu kuma sai muka turo musu da ballewar dam. Ai wanda yake dan garin Gusau ne, in aka ce ballewar dam zai gane abin da ake nufi. Yanzu ba akwai dam ba? Idan damuna ta yi, in za a saki ruwa ba sai an yi jiniya ba? Duk da in sakin ruwan ake, ai kuna ganin yadda yake tafiya da ƙarfi. Dam idan ya cika, maimakon a sake shi ba a sake shi ba sai ya balle. In ya tashi tafiya, ɓannar da yake ta mamaki ce? Ba ta mamaki ba ce. Wanda yake ɗan garin Gusau zai gane abin da yake faɗa, tunda ni na zauna a garin nan, ai na san yadda dam ɗin yake. To sai Allah ya ce daga nan sai aka sako masa ɓallewar dam, gonakin sai aka zo aka rusa su. Allah sai ya ce muka canza musu maimakon gonakin da suke da shi na arziki, wanda suke cikin irin waccan rayuwar, sai aka dawo yanzu da magarya da taura da goruba. Ko ana zaune lafiya, taura in kana cin tabaruwa ai bala'i ne kusa da kai. Wanda suke cikin waccan rayuwar. Da haka daga ƙarshe Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Wala mun musu wannan sakamakon ne saboda butulcin da suka yi ma Allah. Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Ai duk wanda ya butulce mana, in ji Allah, ba wanda wallahi da wani sakamako da za mu yi sai wannan. To shi yasa ko mace ce, idan mijinta yana mata abu ta kasa godiya a matsayin ni'ima ga Allah, to ta ci gaba ta gani. In ba sa ba sai Allah ya jarrabe ta da toye kosai da yamma ko awara a bakin titi. Allah ya ce la in shakartu, in kuka gode in ƙara muku, wala in kafartu, in kuka butulce, to azaban Allah subhanahu wata'ala kuma tana da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na sharri Allah ka raba mu da shi. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allahumma radda al-ummata ilayka raddan jamila. Allahumma radda al-ummata ilayka raddan jamila. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.